Da na yi a kan Kabiru Gombe. Ba fa magana nake yi a kan ƙungiyar Izala ba, ko a kan malaman Izala ba, ko a kan da'awa da fahimta ta Izala ba. Ba a kan wannan abun ni nake magana ba.
To akan me kake magana?
Yawa, ina yin magana ne a matsayina na ɗan siyasa. Magana nake yi akan matsayin siyasa da makoma al'ummanmu na Arewa da kuma manufofin wannan yanki namu da al'ummanmu, halin da suke ciki na masifu. Muke addu'a akan Allah ya kawo mana sauƙin wannan al'amarin. Kullum talaka shi kaɗai yake kuka, kullum shi ake kashewa, kullum shi ake garkuwa da shi. Ɗauki ragowar malamai da yawa sun fito sun gaya gwamnati gaskiya, amma abin da ba mu yadda ba, wani mutum izo i zauna ya ce Babar Ahmad Bola Tinubu an kai ta London aikin ido, ta ce ba za ta iya zama ba. Me yasa ba za ki iya zama ba mama? Tinubu ɗanta yana tambayar ta, ta ce abin da yasa ba zan iya zama ba saboda ba na jin kiran sallah. Baba Tinubu ce ba ta jin kiran sallah, shi yasa ba za ta iya zama a London ba. Amma tana kallo ɗanta ya je ya auro fasto, tana kallo jikokinta gaba ɗayansu a gabanta za a ɗauke su a mota a je a kai su coci, amma ita ba za ta iya zama a London ba saboda ba ta jin kiran sallah. Kuma wannan mutumin ice Tinubu ne yake gaya musu. Sannan wannan mutumin ita da zama ice mai isa ka yi wa mahaifiyarka aikin ido, to ina mutumin wanda kuma in ba ta tana ciwon ido ɗanta bai taɓa gwamna ba, to dole tila sai ka yi asibitin ido a Legas. To ya sunan asibitin? A ina aka yi asibitin?
Eh, ai ya faɗi cewa a jihar Lagos aka yi.
To a jihar Lagos a ina, ya sunansa? Tunda ya ce shi ike gaya musu da suka je wa mahaifiyarsa ta'aziyya, ya sunan asibitin? Amma maganar da muke yi, magana muke yi akan abin da alal akalli ko ba komai al'umma a duba irin kwandishin ɗin da al'ummar mu, matsayar da al'ummar mu suke ciki a arewa na zub da jini, na kashe-kashe.
To amma honorable, wasu na cewa fa inda Atiku ya fito ya nuna yana goyon bayansa, ba za ku ga baikin shi wancan malami ba. Anya ba a ce kuwa akwai son zuciya irin ta siyasa ba?
To ai Atikun gaba ɗaya kamata a goyi baya.
Kamar ya?
Yau ƙwarai da gaske. Duk malaman arewacin Najeriya da mutanen arewacin Najeriya da ma Najeriya gaba ɗaya, musulmanmu da kiristocinmu, kafatan Atikun ya kamata mu goyi baya.
Kuma kuna ganin idan Atiku ya zo shugabancin Najeriya zai iya cire muku kiɗi daga?
In Allah ya yarda, bi iznillahi, in Allah ya bashi, zai iya fitar da mu daga cikin halin da muke ciki. Har Alhaji Atiku Abubakar ya gama shugaban ƙasa, ba na sa ran in samu goran ruwa fiye wata, ba na sa rai. Wallahi azim. Kuma in kuɗi nake nema, ni ɗan jam'iyyar APC ne, da ni aka yi tallar shugaba Muhammadu Buhari. Jiha 36, mazaɓa 700 da wani abu. In kuɗi nake nema, gurin gwamnati zan tafi. Kuma har gobe ni ɗan jam'iyyar APC. Amma ban gamsu, ban yadda da abin da APC ta yi wa al'ummar Najeriya ba, musamman al'ummar mu ta Arewa. Ban gamsu ba, an cutar da mu. Amma ba wani mutum wanda 'yan siyasa za su turo shi da sunan malinta ko da sunan shi jagorancin al'umma yake yi, ya je ya kai mu hannun mutanen da ba sa ƙaunar mu. Kuma wannan rashin ƙaunar tamu ta fito ƙarara daga shekara 60 zuwa yau, ba sa ƙaunar mu, kawai zaune muke da su. Kasuwanci ya durƙushe, mai naira miliyan 1 da zai je iso kaya, yanzu ya koma naira miliyan 5. Yanzu ga musifar da za mu shiga in Allah bai kiyaye mu ba, nan da wata 1 ko 2 litan mai a Najeriya sai ta koma kusan 400 da wani abu. Yanzu ga litan mai arewa ana sayan ta naira 320. Da muna sayan 260 muna cewa ba, yanzu neman inna ma mai 260 ɗin ake an rasa. To waɗannan abubuwan muke cewa al'umma ga halin da muke ciki. Duk ɗan uwanmu ne shugaba Muhammadu Buhari yake mulki, ina ga Tinubu in ya zo. Sannan kowa ya ji ga abin da matarsa ta faɗa. In an gama da wannan tsarin kuma za a zo a yi kirista kirista ciki. Plan ɗinsu, wani babban mutum ya kira na daga Lagos yake gaya mu, ya ce mun wani rabu plan ɗin Tinubu shine idan ya zama shugaban ƙasa, in ya gama a ɗauko matarsa Remi ta zama mataimakin shugaban ƙasa. Ba shi da wani plan, shine wannan plan ɗinsa. Remi matarsa ta zama mataimakin shugaban ƙasa. Kullum abin da suke kira. Ya za a yi Remi ta zama mataimakin shugaban ƙasa?
Yana daga cikin ajanda guda bakwai da Tinubu ya zauna ya rubuta. Kuma wannan ajanda ta matarsa ta zama mataimakin shugaban ƙasa ita ce ta uku. Abin da yasa ba zai ce ta zama shugaban ƙasa ba saboda mace ce. Amma babban plan ɗin Tinubu a ajanda guda bakwai, plan ɗinsa da manufofinsa da suka zauna suka rubuta, har da zamara da matarsa mataimakin shugaban ƙasa, yadda ya kawo Yemi Osinbajo. To a duk zaɓen da za a gaba, in ya zama shugaban ƙasa ya shekara 4, to matarsa ta zo ta zama mataimakin shugaban ƙasa. Shi ne plan ɗinsu. Da haka jama'a, salamu alaikum.